Bismillahir Rahmanir Rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallonmu da sauraronmu, in ba manta ba, makon da ya gabata mun yi karatu akan abin da ya shafi salatu wa kaifiyatuha, har inda muka tike zuwa ga sallama. Yau kuma insha Allahu ta'ala za mu tashi du'awul istiftahi, wato addu'an buɗe sallah. Idan mutum zai fara sallah, akwai addu'a da aka tanada ta musamman mutum zai fara yin ta. Malam ya ce, su'al, tambaya: hal ta'rifu du'a al-istiftahi? Shin ka san addu'an buɗe sallah? Wa aina mawdu'uhu min as-salati? Kuma a ina ne wurin shi a cikin sallah? Jawab, amsa: du'a'ul istiftahi, malam ya ce addu'an buɗe sallah, huwa, shine, subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha gairuka. Wannan ita ce du'a'ul istiftahi, ɗaya daga cikin addu'o'in buɗe sallah, suna nan da yawa. Subhanakallahumma, a ma'anan shi tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, wa bihamdika, tare da gode maka, wa tabaraka ismuka, kuma sunanka ya tsarkaka, wa ta'ala jadduka, kuma girmanka ya ɗaukaka, wa la ilaha gairuka, babu an bauta da gaskiya sai kai. Malam ya ce, wa yuqalu hadha du'a, ana faɗin wannan addu'a ba'da takbiratul ihram, bayan kambaran harama ake yin wannan addu'a. Bayan mutum ya ɗaga hannunsa ya kambaran harama, sai ya karanta wannan addu'an: subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha gairuka. Sannan sai mutum ya yi ta'awizi, ya nemi tsari daga sharrin shaiɗan. Zai ce, a'udhu billahi samil alim min hamzihi wa nafkihi wa nafthi. Yayi wannan addu'a kafin ya shiga cikin sallah, bayan yayi du'a'ul istiftahi. Daga nan sai ya bismillah a asirce, sai ya shiga karatun Fatiha. Idan sallan asirce ne, haka mutum zai yi, duka zai yi sa asirce. In kuma sallan bayyana ne, zai bayyanar da wato alhamdulillah, lafazin alhamdulillah, ya bayyana da basmalan ita alhamdu ɗin, wato suratul Fatiha, basmalan tunda ita ne ayan farko, sai ya yi ta asirce, sauran kuma sai ya yi su a bayyane, sauran ayoyinta. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce, wa yuqalu hadha du'a, ana faɗin wannan addu'a ba da takbiratul ihrami, bayan kabbaran harama ake faɗin wannan addu'a ta wato du'a'ul istiftahi. Wa qabla qira'atil Fatiha, kuma kafin a karanta Fatiha, fi raka'atil ula min salati, a raka'an farko daga sallah. Kenan raka'an farko mutum zai karanta wannan du'a'ul istiftah din. In ya riga ya yi ta, shikenan, ba sai ya sake yi ba a cikin rako'i masu biyo baya. Malam ya ce, at-tashahhudu, tahiyya, wassalatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, da salati kuma ga Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Don bayan an yi wannan za a zo batun zaman tahiya. To bayan an yi zaman tahiya za a yi salati ga Annabi. Sai malam ya ce, su'al, tambaya: mattashahhudu, menene tahiya? Wa aina mawdu'uhu min as-salati, kuma ina ne wurin yin shi a cikin sallah?
Sai malam ya ce jawab, amsa, wa huwa tahiyyatu lillah, shine attahiyatu lillah. Ba attahiyatu lillahi ake cewa ba, attahiyatu lillah. Yawun din tana samun shadda. Attahiyya, attahiyya. Kada a ce attahiyatu lillahi, attahiyatu lillah, haka ake yi. Wato dukkan gaisuwa sun tabbata ga Ubangiji, ga Allah subhanahu wata'ala. Wassalawatu, da salloli biyar, wattayyibatu, da kalmomi tsarkaka sun tabbata ga Allah. Assalamu alaika, aminci ya tabbata a gare ka, ayyuhan nabiyu, ya kai annabi, wa rahmatullahi, da rahaman Allah, wa barakatuhu, da albarkansa. Assalamu alaina, aminci ya tabbata a gare mu, wa ala ibadillahi, da bayan Allah, as-salihina, na ƙwarai. Ashhadu an la ilaha illallah, ina shaidawa babu an bauta bis cancanta sai Allah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulu, kuma ina shaida lalle annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Malam ya ce wa yuqalu hadha du'a'u, ana faɗin wannan addu'a, wato wannan addu'a ta tahiyya, fi tashahhudil awwal, a cikin tahiyan farko, wa tashahhudil akiri, da kuma tahiyan ƙarshe, fi kulli salatin, a cikin kowace sallah. Sai malam ce su'al, tambaya, arafta tashahuda, to ka san tahiya, yanzu ka san tahiya. Fa hal ta'rifu salata, shin ka san salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ga annabi sallallahu alaihi wasallam? Yanzu ka san tahiya, shin ka san yadda ake ma annabi salati? An gane ko? Shine malam ya ce jawab, amsa, as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, qauluka, shine faɗinka, Allahumma salli ala Muhammadin, ya Allah ka yi salati ga annabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, da iyalan annabi Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim, kama yadda kai salati ga annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, da iyalan annabi Ibrahim, innaka Hamidum Majid, lallai kai ne abun wato godewa kuma abun girmamawa. Wa barik ala Muhammadin, kuma ya Allah kai albarka ga annabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, da iyalan annabi Muhammad, kama barakta ala Ibrahim, kama yadda kai albarka ga annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, da iyalan annabi Ibrahim, innaka Hamidum Majid, lallai kai ne abun godewa abun girmamawa. Wa yuqalu hadha ad-du'a, ana faɗin wannan addu'a ta salati, fi tashahhudil akiri, a cikin tahiyan ƙarshe, fi kulli salatin, a cikin kowace sallah. A nan a fahimtar shi malam ya ce ana yin ita salati ga annabi a tahiyan ƙarshe. Kenan a fahimtarsa ba sai an yi tahiya ba a wato ba sai an yi salati ba a tahiyan farko. Ina fata an gane, ba buƙatar a yi salati a tahiyan farko. So saboda haka akwai malaman da sun tafi akan cewa yin salatin nan a tahiyan farko mustahabbi ne, kuma wato yinsa a tahiyan ƙarshe, yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam a tahiyan ƙarshe shine mafi wajibi, kamar yadda Bin Baz ya kawo. Ya ce domin an samu annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wato salati a tahiyan farko wani lokaci, wani lokacin kuma an ruwaito akan cewa bai yi ba, ya yi shi a tahiyan ƙarshe. Shi yasa suka bai da yin salati a wato tahiyan farko mustahabbi, a na biyu kuma ta zama wajibi. To yana daga kyau dai in so samu ne mutum ya haɗa duka. Allah ya samu dace. Malam ya ce mubdilatus salati, ababen da suke ɓata sallah. Su'al, tambaya, ma za yubtilu salati, menene yake ɓata sallah? Jawab, amsa, yubtilu salata, malam ya ce abubuwan da suke ɓata sallah ashiya'un, wasu abubuwa ne, minha, daga cikinsu, al'aklu, akwai ci, wato cin abinci a cikin sallah. Mutum ya saka wani abu a bakinsa yana lasa, ko sweet ko wani makamancin haka, to sallah ta ɓaci. Wa shirbu, da sha, wato abin sha, mutum ya saka wani abin da yake sha a baki, shi ma yana ɓata sallah.
Wal kalamu, da yin magana a cikin sallah, shi ma yana ɓata sallah. Waddahiku, da kuma dariya, dariya tana ɓata sallah. Wal harakatul kathira, da motsi mai yawa, soshe-soshe da sauransu, in yayi yawa to sallah za ta ɓaci. To a nan ya kamata mu dakata. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.